Rediyo kusa da al'umma.
A wannan makon a cikin shirinmu na Grassroots mun ziyarci garin Acika da ke ƙaramar hukumar Wudil, wanda ya shahara wajen gyaran karaya da targaɗe kowane iri.
A zantawarmu da ɗaya daga cikin dattijan wannan gari ya shaida mana cewa sun gaji wannan sana'ar tun iyaye da kakanni.
Batun ɗori a gidan nan dai harka ce ta iyaye da kakanni. Yawwa.
Ma'ana haka kuka taso kuka gani ana yi ko kuwa a'a da girman ka ka tarar ka shiga tsarin?
Ina haka muka taso tun ina rarrafe haka muka taso muka gani ana yi. Yawwa. Ku kaje hujjar mu ta ɗori.
Wato ma'ana ka zo ka sami ɗorin kenan.
Eh, na samu ɗori, kakanni duk a ido na suka mutu. Ko sun bar mana wasiya komai da komai, ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Yawwa, ka ji abin da muke ciki a nan gidan maɗora. Ne ɗori a nan ƙasar ba za a yi nan gidan ba.
Abin mamakin shine ba a bar mata a baya ba wajen wannan sana'ar ta ɗori, wanda da yawa daga cikin matan garin ke yin wannan sana'ar. Mun zanta da wata baiwar Allah wacce ta koyi sana'ar daga gurin mijinta, ta bayyana mana.
Gyara muna samu suna gwada mana muna koya har iyaye da kakanni duk dai gaba ɗaya ana mu ma har Allah ya sa muka koya.
Ma'ana aure ne ya kawo ki garin nan?
Eh, ma'aura ne. To kin ga mazajen mu suna yi, suna gwada mana muna gani muna koya har mu ma muka koya. Yawwa, za mu zauna.
Kenan ke ba gado kika yi ba, koya kika yi daga baya.
Aikin san mu mata an kawo mu. Yawwa, tare da 'ya'yanmu. Idan aka kawo mata haka kamar targaɗe zuwa haka dai za mu gyara su. Idan kuma karaya ce an yi ta, za mu saurari mazajenmu idan sun zo su sai su zauna su gyara musu. Wannan dai muka ga ya fi ƙarfinmu za mu saurari mazaje su zo su gyara musu. Wannan kuma bai fi ƙarfinmu ba za mu zauna mu yi. Yawwa.
Wani bawan Allah da ya zo tun daga jihar Adamawa ya shaida mana an tsaga cinyarsa sau huɗu amma aikin bai yi ba sai da ya zo garin Acika.
Da kullum kafan ɗin na shekara ɗaya da rabi, shekara gurin shekara 1 da wata 5. Wannan kafan bana ajiye ta a ƙasa, da wannan kafan kurun nake tafiya. Amma Allah da ikonsa don dai an ɗaure ne tsagawa daga nan ya kai nan, kuma ƙarfen yana cikin ɗaki da hoto. Aka cire suka zo suka yi addu'a aka danna min, Allah da ikonsa Allah ya karɓi addu'a.
Na ga kama kana matsa wajen.
Ina mikin ma ya warke, mikin ma ya warke. Akwai wani magani nasu na gargajiya, Allah ya yarda. Wallahi malam, ni karan kaina ko kai waye ne da inda za a ce dan boko sai kai shakkan maganin nan. Amma wallahi na siya magani na 27,000, maganin ko taɓa shi haka ban yi ba. Yanzu gashi ne ya zama asaran kuɗi ne. Wani magani ne za su barbaɗa maka kuro, wannan abun ɗin shi za su ɗaura maka. Bayan kwana ɗaya biyu za zuwa buɗe wanki a kai kai, bayan kwana ɗaya biyu za zo su wanke. Allah da ikon yanzu wannan mikin babu. Da ina tafiya da sanda biyu na ajiye kafa na, to yanzu ma da sanda ɗaya nake tafiya.
Hajiya Zainab, wacce ta haɗu da ƙaddarar karaya sanadiyar rushewar ɗaki a lokacin damina, ta bayyana mana cewa.
Matsayina na mai larura wacce Allah ya ɗora mini kaddara ta karaya. Yauwa, shekara ta 2 ina fama da ciwon karaya.
Na'am, to amma kamar ya aka yi wajen samun wannan larura?
To da farko dai rusau ne na damina, shine ɗaki ya zubo mini. To shine na samu sanadiyar wannan karaya. Aka yi min ɗori a gida, ɗori bai yiwu ba. Sai muka je mu asibiti. Da aka yi min ɗori a asibiti kusan shekara 2 ina fama da wannan ciwo. To dai ban taɓa taka ƙafata a ƙasa ba. To ɗorin nan bai yiwu ba na asibiti, muka daɗa komawa aka sake yi mini. To bai yiwu ba, da ikon Allah sai aka bani labarin wannan gari mai albarka na Acika. She na zo ni cikin garin Acika sai aka yi mini ɗori. To da izinin Ubangiji dai gashi alhamdulillahi ɗori an sami yadda ake so. Gashi har na tashi ina yawo da ƙafata alhamdulillahi.
Masha Allah. To kamar yanzu ita kafar a wane mataki take, tunda ɗakin ce ko taka ta baki a iya yi?
Yanzu alhamdulillahi kafa ina ta taka ta ko ina, ina ta yawo na duk inda na ga dama. Ina ta yawo na, ina kuma ta harkoki na. Kafa dai alhamdulillahi yanzu ba ta min ciwo, ba ta komai, ina na ci gaba da yawo na, ina jin sauƙi sosai fiye da yadda ya kamata.
Abdulmumin Sule ɗan Ƙuda wani matashi ne a cikin garin Acika, ya bayyana mana wasu abubuwan da suke amfani da su wajen yin ɗori da sharuɗan da ake gindawa marasa lafiya.
To magunguna ne na gargajiya Allah ya wadata mu da su, muke aiki da su, Kuma Allah yake ba mu nasara a kai.
Za ka iya bayyana wa masu sauraro kaɗan daga ciki?
Magunguna?
Na.
Kayan aiki namu wannan da muke aiki da shi, to shi abu ne sirri, ko ba ka ba, mu fiya fasahi ba, ko ba ka ba, saboda sirri ne. Yawwa.
Amma wasu waɗanda ake ganin cewar sun bayyana a fili, ana gani duk sanda aka ɗaura mutum zaka ga kara a jiki da makamantansu.
Yawwa, duk waɗannan da akwai su. Akwai kara, akwai bandeji, akwai auduga, akwai kuma zaren tsumma da muke samu muke ɗaurawa guda uku a jiki. In ƙwauri ne, domin wannan ma ƙashi ne na ƙwauri wadda muka cire shi. Shi ne wadda in ka yi aiki ƙashi yana haɗa haka, ya samu saɓani, ya karye haka, to shi ne ya bakin shi ya sha iska, ba za mu iya mu haɗa shi ba. Za mu samu a hankali muna samun wannan sinadari namu da addu'a da Allah ya bayar.
Wannan ƙashin da nake gani a hannunka, wani ƙarin bayani za ka yi? Na ɗan adam ne?
Na ɗan adam ne, na ƙwauri ne nan, babban ƙashi ne na nan muka cire shi. Ina gama wannan babban ƙashi ne na ƙwauri muka cire shi. To haka in aiki ya zo mana, in ba zai yiwu ba, za mu gaya mutum gaskiyar lamari. Ko da tiriliyan ka zo, za mu ce ba za mu iya mutum ya ta ba.
Wakilin sarkin ɗorin na garin Acika ya shaida mana wasu daga cikin nasarorin da suka samu haɗe da ƙalubalensu.
Gaskiya ɗorin da ya fi bamu wahala guda biyu ne. Na farko, a ce mutum ya karya a cinya. Wannan aiki yana da hatsari sosai saboda ƙashi ne guda ɗaya a cinya. Wannan an zo dole sai mutum ya nutsu, shi mai aikin kenan. Abu na biyu, shi kansa wanda za a gyara shi ma sai ya nutsu wajen zamansa da wajen kulawa, saboda idan an samu akasi, saboda ƙashi ɗaya ne aka samu matsala, yana iya yin nama. Idan ya nama kuma dole sai an je asibiti an cire wannan nama daga tsakanin ƙashin. Wannan yana babu wahala. Sannan akwai abin da ake kira kaƙilada, wato gocewar wuyan hannu kenan. Wannan shi ma gwiwar hannu kenan. Shi ma wannan yana bamu wahala gaskiya sosai, saboda yanayin gaba ce, dole shi ma sai an nutsu wajen aikinsa, da shi wanda zai gyaran da shi wanda ake gyara, kowa yana shan wahala gaskiya. Wannan shi ne.
Kukan sami aiki idan an kawo na ɗori wanda yakan gagara haƙura da shi, koko ba a samun irin wannan?
Alhamdulillah, muna samu irin wayannan. In an kawo su mun kalla mun ga ba zai yiwu ba, tsakani da Allah muna gaya mutum gaskiya ba zai yiwu ba, saboda idan ma an ce zai yiwu, in yaudara ce wannan gaskiya. Muna samun irin wayannan kamar idan yayi naman kenan. Idan kafa ta karye ta yi nama, muka kalla ta yi nama, muna gaya mutum gaskiya ta yi nama, ba zai yiwu ba, ya tafi asibiti.
Ku biyo mu a wani makon domin jin wani sabon shirinmu na rediyo kusa da al'umma, wato Grassroots. Hafsat Abubakar Adam, Premier Radio.
Premier Radio. Nagari na kuwa.